Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
Duka shugabanninmu, Atiku yana nan suna gaisawa, suna hidima da shi da Peter Obi. Peter Obi yana nan yana hidima da shi da Kwankwaso da Rotimi Amaechi. Rotimi Amaechi yana nan yana hidimar shi da Peter Obi da Tambuwal da duk dai shugabanninmu da su Malam Nasiru El-Rufai. Duk abin da ake gaba ɗaya ake yi. Har yanzu ba wata babbar baraka wadda ta faru a cikin jam'iyya.
Rigar 'yanci.
Hare-haren mu ga yadda za mu iya cewa a nan arewa da gangan ake kai su. Ba yadda za a yi ka ce ka yi kuskure ka yi bombing wasu mutane suna cikin masallaci ko suna sallar Juma'a ko suna sallar Idi, ka ga taron gungu, ka yi kuskure an jefa masu bom. Kuma bayan wata ɗaya ko wata 2 kuma a sake zuwa wani garin su ma a ce an jefa masu bom. Ko a tai wani wuri kuma bayan sati 2, sati 3 a ce kuskure ne.
Rigar 'yanci.
Da gwamna Dikko Radda babu wata matsala tsakaninmu ta mutuntaka. Yana ba ni girma na gwargwado, ni ma ina ba shi girman shi gwargwado. Kuma ban da wani abun da ya yi mani, shi ma ban tsammanin yana da wani abun da zai ce na mai ba. Amma ita siyasa ra'ayi ce.
Rigar 'yanci.
Ya shirya katin zaɓen shi na INEC, wanda bai sabunta ba ya je ya sabunta. Mutane su tabbatar sun fito kwansu da kwarkwatarsu, sun kaɗa ma ADC kuri'a, sun tsaya sun tsare ƙuri'ar tasu da suka abin nan sai an ƙirga. Bayan an ƙirga su raka inda za a kai sakamako, su bi su tabbatar abin da aka samu shine aka rubuta.
Rigar 'yanci.